Sefa, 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 sefa. Kai jama'a, wai kai kana buƙatan kuɗi kuwa? Anya kai kana buƙatar kuɗi kuwa? Gaskiya da kana buƙatar kuɗi da tuni ka yi magana akan tasarrafi. Wallahi, wallahi inda ka san yadda ake gabatar da aikin tasarrafi nan take cikin sauƙi. Wallahi da sai ka fi kowa zumuɗin ka ɗauki namba kai mana magana a WhatsApp. Amma ƙiri-ƙiri kana gani ana gabatar da aikin tasarrafi ba ruwanka, kuma buƙatun kuɗin sai yawa suke maka gashi nan. To yanzu dai assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, unguwanni daban-daban, garuruwa daban-daban. Mabiyan mu masu albarka na faɗin duniya. Idan yau dai ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda mun saki sabbin asirai za ku riƙa samun kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai tarin albarka ta ɗan gatan Malam TV. Yau muna ɗauke da asiri ne na ta sarrafin sefa wanda muka fitarwa da wata baiwar Allah Hajiya Maryam da ke ƙasar da ke wannan Nijar a Yamai. Ta ce mamu 'yar Yamai ce. A binciken da muka yi mun tabbatar da 'yar Yamai ce, kuma mun gabatar mata da aiki. Tuni an riga an saka hadimi ya je ya aiwatar da aikin shi shi ma nan take cikin sauƙi. Idan ba ka yi aikin tasarifi ba, wasu suna nan suna yi. Wasu suna nan suna yi. Akwai wanda yara ƙanana ne wanda muna nan muna aiki da su kuma suna gabatar da. Akwai wanda tuni sun kuɗance, tuni wasu duk wasu buƙatu nasu sun biya. Akwai wanda kai tsaye idan suna buƙatar tasarrafi sai dai kawai su tura kuɗin turare su yi mana bayani akan aikin da suke buƙata a gabatar masa da aiki nan take cikin sauƙi, ba wani ɓata lokaci yake yi ba. Yanzu wannan baiwar Allah sabuwar baƙuwar mu ce, jiya jiyan nan muka fara aiki da ita. To ka gani, kuma an gabatar mata da aiki ta jawo mana mutane aƙalla sun kai kusan 15. Su ɗin ma duk gashi nan ana ta gabatar da aiki. Mun yi ma rabi daga ciki, yanzu haka rabin ma muna kan aikin shi insha Allah. Rabi muna gabatar da aikin insha Allahu. Ɗin ma rabin ma mun riga mun gabatar da aikin kamar da kuke gani. Wannan shine ayyukan da muka gabatar insha Allahu. To mu nema da yawa kowa da kowa fatan alkhairi a kowane lokaci. Wato tasarifi yakan zo maka ne yadda ka ɗauke shi. Tasarrafi abu ne mai sauƙi kuma nan take cikin sauƙi wanda bai da wani wahala. Da an riga an fara shi kenan. Da an riga an fara minti 30, minti 10, minti 15 aiki ya riga ya kammala, ba wani ɓata lokaci yake ba. Insha Allah. To dai muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma kar a manta da subscriber. Idan ka tashi ka ɗauki namba ta ka danna subscriber sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda mun saki sabbin asirai za ku riƙa samu kai tsaye. Sannan sai kuma a ɗauki lambar mu a zo muna WhatsApp, muna online a kowane lokaci, kuma muna gabatar da aiki sai a mana bayani nan take cikin sauƙi. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah.